Wato an jima ba a sami wani jami'in gwamnati wanda giyan mulki yake ɗibansa kuma yake neman ya kai shi ya baro ba kamar ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. An ce tun bayan Nasir El-Rufa'i da ya yi ministan babban birnin tarayya Abuja a lokacin mulkin Obasanjo, ba a sake samun babban ministan Abuja da yake abu gaba gaɗi a Abuja kamar Nyesom Wike ba. Duk abin da ya sa a gaba sai ya kai shi. Takadiri ne na musamman, baya shakka, baya tsoro, baya kokwanto, baya wata-wata. Duk abin da ya sa a gaba sai ya kai shi. Sannan duk maganar ta zo bakinsa ba tare da taunawa ba, kawai zai furta ta ne kawai, ko ta ma daɗi ko kar ta ma daɗi. A irin haka ne a wannan Laraba ta gabata, a hira da ya yi da 'yan jaridu, ya yi wata ƙatuwar katobara inda ya bayyana cewa ko Ubangiji ne da kansa zai sauko wannan doron ƙasa, bai isa ya hana shi ƙwace wani fili a Abuja ba. Abin da ya faru shine akwai wani wuri da ake kira Jabi Lake a Abuja, wani guri ne na shaƙatawa inda aka yi wasu gine-gine da wasu rumfuna ba bisa ƙa'ida ba. Tuni da idon ministan babban tarayya Wuse ya ƙyalla wajen kuwa, tuni ya ba da umarnin rushe duk wasu gine-gine da wasu rumfuna da aka yi a wurin wanda aka yi su ba bisa ƙa'ida ba. Al'amarin ya ɗaga wa mutanen wurin hankali sosai. Muhimman mutane sun yi ta roƙon Wike da ya ɗaga ƙafa ma wannan abu, amma Wiken ya ƙi ƙasa. Har wata fasto mai suna Rabaran Sarah Amako, wata fasto ce a cocin Family Worship Center da ke Abuja, inda a mambarin wa'azinta ta roƙe shi har ta durƙusa tana roƙonsa da ya yi wa Allah ya ɗaga ƙafa ya ƙyale wannan guri.
I come in peace. I have been in Abuja for 33 years. We came in 1993. When we came newly, this city was not as occupied as it is now.
Ta ce mun zo nan muna zaune a nan wajen tsawon shekara 30. A lokacin da muka zo Abuja babu ma mutane sosai, ba kamar yanzu da jama'a suka cika gari ba. A wannan safiya ni ba na zo da wata hayaniya ba ne, ba na zo in yi faɗa da kowa ba ne. Ni ba na zo ne na yi faɗa da ministan babban birnin tarayya Abuja ba. Ga ni nan na durƙusa a kan ƙafafuwata ina roƙonka don Allah ka yi wa Allah kar ka ba da Jabi Lake ma wani, saboda wannan wuri ne da mutane da dama suke zuwa shaƙatawa, mutane da dama suke zuwa motsa jiki. Wuri ne da ake saye da sayarwa, wuri ne da mutane ke zuwa kan yi wasanni kala-kala, wuri ne da har auratayya akan yi a wajen. Ina roƙonka minista, don girman Allah kar ka sai da wannan wajen ma wani. Ni ba zan iya faɗa da kai ba, amma dai zan iya roƙonka don Allah ka bar wannan waje yanda yake wanda kowa yake zuwa yake mora.
I beg you. Please heed our call. I'm not fighting with you. I'm not joining issues with anybody on the social media. I slept with it as a burden. That's why I'm coming to you. That that land should not be sold to anybody, so that it can just be the land for everybody, where people can go and sell their little, little wares, where people can go and just chill. A place where when somebody feel like they are depressed and they want to die, they can go and just chill and God will restore them. So I am begging you, Mr. Minister, please let that land go. Let it go for everybody. And I know you will hear because I know you love the people. Before I end, I want to thank you for all the highways you have built around the city. I thank you. You have made my journey to my home a whole lot easier. Thank you. Thank you for the other things you are doing. But for this piece of land, I beg you, let it go. Thank you, sir.
To amma fa mutumin naku ina, a hirar da ya da 'yan jarida da aka tambaye shi ko ya ga wannan roƙo da wannan fasto take masa, sai ya ce eh ya gani, amma shi sam-sam ko a jikinsa wai an tsakuri kakkausa.
Who owns Jabi Lake? How does it become your own? First of all, I came on board. That place was given out to one company for more than 15, 16 years. And they claim that they want to invest, they want to turn it around, make it to
Ya ce kun yi magana akan matar da ta durƙusa tana roƙona. To ina so in shaida muku cewa ni irin waɗannan masu irin wannan kalar abin tausayin sam-sam ma baya ɗaukan hankalina. Roƙo don me? Wa ya mallaki Jabi Lake? Ta yaya ya zama nata? Da farko lokacin da na zo ofis an baiwa wani kamfani ya maida wurin wurin shaƙatawa. To amma sai ya je wani abu na daban. Wata rana na kai ziyara wajen, da na ga gurin yadda yake na ce musu wannan abun fa ba zai yiwu ba. Har da otal fa aka gina a wajen. Ba za ku karɓi fili na tsawon lokaci babu abin da kuka yi da shi ba. Saboda haka mun ƙwace shi. Yanzu muna son baiwa mutane da suke shirye su bunƙasa wurin. Za mu sake rarraba filin tare da cikakkun sharuɗa idan ba a bunƙasa wurin a cikin wa'adin da muka bayar ba.
Za mu sake ƙwace shi mu ba mu wasu. Ga matar da ta durƙusa tana roƙona kuwa, idan ta so ta kira Ubangiji ma ya sauko, ni babu ruwana. Ta yaya Jabi ya zama nata? Na mutum ne, Jabi Lake na mutum ne ko kuma na gwamnati? Muna ƙoƙarin tabbatar da cewa masu zuba hannun jari sun zo sun bunƙasa wannan fili domin amfanin kowa ne gabaki ɗaya.
The moment I revoked it, all kinds of calls started coming. I don't want to mention the person that said was involved. Oh, no, he was in this bank, he didn't have this chance, now he's willing now to go and invest. I said, look, 15 good years. You have abandoned this place. Now we have revoked it. To now give it to people who want to really invest. You've now working for your slumber. To now say, oh, I'm not ready to do that. I said, look, we are tired of this. Okay, to show you that it's not personal. We are going to divide it. You come and sign for us. From so-so period to so-so period, if there's no development, we take back our land. You to sign for us. From so-so time to so-so time, if no development, please give us back our land. We cannot just give you land, stay for 20 years, no development. Who does that? How would the woman who was crying, if you like, call God, let God come down. What's my business about that? That because you stay in some place and you are trying to trade, it has become your own? You will not ask yourself, how does Jabi Lake become your own? Who owns Jabi Lake? Is it an individual or government? And we're trying to see how we can make sure that investors develop this place for the interest of all of us. There's one pastor, I don't even know where he comes from. I just saw a text. Oh, save my life. I didn't know that. We took it for recreation. He has now converted to church. And then the development control went there and put notice. We can't allow this here. How you got my number, I do not know. So I now said, what's the problem? Oh, sir, please help me. Oh, I'm buying. I didn't know that it's a recreation area. I built my church. You built your church. With whose approval?
I borrowed 300,000 naira. I need to pay back 380,000 naira.
I borrowed 300,000 naira and only need to pay
approval. Now you are calling on some, you are going to start the emotion. Some people say, oh, I mean, why is he doing like this now? You know where they pray to God? What kind of system is that? Who would like to listen to that kind of a thing? And I said, what's up? What I can do for you, I can give you time. I will tell you development control not to demolish. Give you time where you will live. But that I will allow you to stay there because you say you are praying, praying for who? We can't continue to allow this kind of things. And I think that without